Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce da wannan suka kawo ƙarshen tattaunawarsu a mota, shi ya sanya suka koma ofis suka ci gaba da aikinsu. Kuma wannan labari ne ma ya ƙara kwantar da hankalin Mamman, wanda haka ya sanya ya mai da hankalinsa kacokan ga aikinsa. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Daidai misalin ƙarfe 2:30 na rana, Mamman Abu Mamman bai daɗe da gama sallah azahar ba, bayan ya gama shan hurar da wata bafilatana ta dama masa a ofis ɗinsu, sai ya hau motarsa domin zuwa wajen amininsa, wanda malami ne da ke zaune a unguwar Ƙofar 'Yan Ɗaka. Bai mance ba lokacin da zai fito da gida da safe, ya alƙawarin zuwa domin tuntuɓarsa kan wani al'amari na rayuwarsa. Lokacin da isa ƙofar gidan Malam Abbati, ya ko same shi zaune yana riƙe da wani littafin fiƙihu yana karantawa. Ya samu wuri shi ma ya zauna kafin daga baya suka gaisa. Zaman nasu ke da wuya wata zufa mai ƙarfi ta baibaye shi, kasancewar ana rana sosai a lokacin. Akwai zafi sosai, na ga kana jiɓi, bari in kira yaro ya kawo maka ruwa, in ji Malam Abbati. Mun gode Allah malam, akwai zafi kam, kuma har ma da kasancewar na ciwo zango ne, amma idan na samu ruwan zan ji daɗi. Mamman Abu ya mai da bayani. Amma malam, yau ina ɗauke da wani al'amari ne wanda ya ɗaure mani kai. Dalil kenan ya sanya na yanke ƙudurin ganawa da kai yanzu, maimakon in bari sai da yamma. Ina fata dai ba zan takura maka ba yanzu, domin na ga kamar kana cikin wani uzuri. A'a, babu komai, kai ma na san ba jimawa za ka yi ba, ba ni da wani uzuri da zai hana mu ganawa. Abinda malam ya faɗa kenan a lokacin da ya aiki wani almajiri ya amso ruwan sha daga cikin gida. Ba daɗaya ba kuwa sai ga yaron ya fito da wani babban kofi na ƙarfe mai murfi cike da ruwa. Ya miƙa wa Malam Abbati bayan ya durƙusa. Malam ya ce wa almajirin nan ya miƙa wa Mamman ruwan. Don haka ya miƙe ya karkata fuskarsa zuwa wajensa yana miƙa masa kofin ruwan. A daidai wannan lokacin ne wani al'amari ya ɗauki hankalin Mamman game da almajirin nan da ya duka zai miƙa masa ruwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gama nazarin yanayin da yaron yake ciki. Yadda ake zafin rana haka ƙafar yaron nan babu takalmi ta koma kamar ɓawon wani busasshen itace, ga faso ya tsatsaga masa duga-dugai. Ko da yaron ya duko kusa da Mamman sai ya ji wani ƙarni mai haɗe da zarni ya buge hancinsa. Wannan kuwa na nuna alamar yaron ya daɗe bai sami yin wanka ba. Ga sumarsa cunkus duk ta nannaɗe, launin ta ya canza zuwa ɗorawa-ɗorawa maimakon ta kasance baƙa. Rigar jikin yaron kuwa ƙirjinsa gaba ɗaya a bayyane yake, kasancewar ballanta duk sun fita, ga ta cike da dauɗa. Ya kalli wandon da yaron ke sanye da shi, wanda ke nuna rabin duwawunsa a fili. Ko da ya amshi kofin ruwan nan bai san lokacin da yaron nan ya miƙe ya kama gabansa ba, domin kuwa tunaninsa ya karkata zuwa ga jimamin halin da yara irinsa suke ciki. Mamman ya karkare cikin tunani cewa ko me yasa al'ummar Hausa ke wulaƙanta 'ya'yansu haka da sunan neman ilimi? Shi dai a duk iyakar karatunsa na musulunci bai ga inda aka ba da umarnin a riƙa tura yara almajirci a wulaƙance haka ba. A iyakar saninsa, haƙƙi ne da ke kan iyaye su ilimantar, su tufatar, kuma su tarbiyyantar da iyalansu, kuma tare da ba da muhimmanci ga tsafta. Amma dai a nan ƙasar mu, Malam Mamman, ko lafiya dai? Ka sha ruwan mana. Malam Abbati ne ke wannan maganar ganin yanayin da bakon nasa ya shiga. Na'am, babu komai, bari in sha. Abin da ya faɗi kenan bayan ya ja wani gwauron numfashi sannan ya kafa kai yana shan ruwan. Ya danne takaicin da ya kama shi sanadiyar yanayin almajirin nan da ya gani. Yana son sai nan gaba zai kawo wannan zance ga Malam Abbati, ba yanzu ba. Bayan ya soke kofin ruwa daga bakinsa sai ya gyatsa sannan ya yi hamdala, ya aje kofin ruwan a gefe ɗaya. Da ganin ya fuskaci Malam Abati Da batun da ya kawo shi. Malam, na zo ne takanas domin mu tattauna wani al'amari da ya daɗe yana cizon zuciyata duk tsawon ranar nan. Wani mafarki ne na yi wanda nake son ka taimaka wajen nazarinsa, domin yanayinsa lallai yana yi mani ishara da cewa akwai wani ɓoyayyen saƙo a cikinsa, in ji Mamman. To, Allah ya sanya ji alheri, sai ka faɗa mu ji. Wato malam, jiya da dare bayan na samu barci, na samu kaina cikin wani irin mafarki ne wanda kuma da na farka sai ya tsaya mana a zuciya. Da farko dai wani mutum ne na gani cikin wata irin siffa kamar Balarabe. Sanye yake da fararen kaya tas masu sheƙi, ga rawani a kansa, kuma yana tare da wadataccen gemu da ƙasumba. Mutum ne mai kyakkyawar siffa, mai yalwar girar ido. Ya yi mani sallama kuma na amsa masa cikin annashuwa da farin ciki. Daga nan ya fara yin magana inda yake bani umarnin cewa, Mamma Abu ya ɗan tsahirta da magana saboda wata mata da ta shigo zauren bayan ta yi sallama. Tana riƙe da takalma silifas a hannu, ta gaishe da malam a yayin da take shiga cikin gidan. Bayan ta wuce ne malam ya kalli Mamman da nufin ya ci gaba da bayaninsa. Mutumin nan ya ce mani, kana kwance kawai cikin shagala da kasala, ka watsar da muhimmin ƙalubale da jan aikin da ke gabanka. Ka duba yadda talakawa ke cikin kunci da wahala, ka duba yadda shugabanni suka shantake suka ƙi gaskiya, babu abin da ya dame su sai wandaƙa da sharholiya cikin dukiyar al'umma. Ba su da tausayi kan abin da ya shafi talakawa, sun bar asibitoci babu magani, babu kulawar ma'aikata. Ko da ciwon kai ya same su sai su fita ƙasashen waje don neman magani da su da iyalansu. Sun wulaƙantar da martabar ilimi saboda babu ‘ya'yansu cikin makarantun gwamnati. Sun wabce kuɗaɗen kula da ilimin zuwa aljifansu, yayin da ‘ya'yansu ke karatu a ingantattun makarantun kuɗi na cikin gida ko na waje. Kana gani cin hanci da rashawa suka zama ruwan dare game duniya cikin al'ummarka. Kana gani malaman addini sun zama tamkar maroƙa, sun jefar da haƙoƙin da ke kansu, sun haɗa kai da masu mulki suna zaluntar talakawa. Babu abin da suka tsare sai dai a biya musu kujerun Makka kuma a ba su motocin shiga, su kuwa sun ƙi gaskiya. Ka ƙi kula da wulaƙantaccen yanayin da matasa ke ciki, an hana su ingantaccen ilimi, an hana su sana'o'i ko aikin yi, an maida su 'yan bangar siyasa. Mata kuwa saboda baƙin talauci an tilasta masu suna shiga karuwanci don kawai su ciyar da kansu abinci kuma su samu sutura ɗaurawa. Kana gani waɗannan abubuwa suna faruwa a ƙasarka a gaban idonka, amma ka yi biris da shi, babu abin da ya dame ka. Irin yadda mutumin nan ke magana da ni cikin mafarki, al'amarin ya tsorata ni sosai. Lokacin da ya tsantsaya da magana har na yi yunƙuri zan yi masa tambaya, sai ya ce mani, dakata, ba zan bari ka ce komai ba, na san za ka so ka yi mani tambayoyi, to ba lokacinsu ba ne yanzu. Saurara ka ji umarnin da zan baka, ka miƙe domin yunƙurin ceto al'ummarka daga taɓarɓarewa. Ka tashi ka yi yaƙi da zalunci, ka yi yaƙi da wulaƙantaccen yanayin da al'ummarka ke ciki. Ka yi amfani da basirar da Allah ya hore maka da tausayi da ƙarfin imanin da ke tare da kai, ka ceto al'ummarka daga halaka. Idan ba ka yi haka ba, tarihi ba zai yafe maka ba, al'umma ba za su yafe maka ba. Kana da dama, kana da iko, kuma wannan ne lokacin da ya dace ka yi wannan. Ka tashi yanzu, ba sai an jima ba, yau ɗin nan ba sai gobe ba, ka tashi ka ‘yanto al'ummarka. Mamman Abu Mamman ya ɗan dakata ya kalli malam, ya ga yadda ya zaƙu ya ji ƙarshen labarin mafarkinsa. To malam, ka ji yadda muka yi da wannan mutumi na mafarki. Magana ya riƙa yi kamar amsa kowa. Da ƙarshe dai sai na ga ya ɓace kamar bai taɓa bayyana ba. Kuma dalili ke na sanya na miƙe firgigi daga barcin da nake yi. Na ji zuciyata tana ta bugawa da ƙarfi, jibi ya baibaye ni. Duk tsawon yinin nan na kasance ne cikin tunanin wannan mafarki. Ban shaida wa kowa ba sai fa kai yanzu. To malam, ina bayani? Malam Abbati ya nisa sannan ya fara bayaninsa ga Mamman. Babu shakka wannan mafarki naka yana ɗauke da bayanai masu yawa. Ni dai abin da na fahimta da shi shine, Kawai ana yi maka nasiha ce cewa ka mai da hankali wajen inganta ayyukanka, musamman waɗanda suka shafi dangantakarka da al'umma. Irin abin da mutumin nan ya faɗa maka a mafarki, idan ka yi nazarinsa, ai duk abin da ke faruwa kenan a rayuwarmu. Don haka ina baka shawara ka tsaya tsam da ranka, duk inda ka samu kanka, wajen aiki ne, gida ne, ko kuwa a kasuwa ne, to ka yi mu'amala bisa gaskiya da adalci daidai iyawarka. Ana yi maka gargaɗi ne da cewa ka guji zalunci da cin amana, ka guji cin hanci da rashawa, kuma ka zama mai tausayi, mai taimakon gajiyayyu, musamman 'yan uwa da makwabta da ke neman taimakonka. Bayan haka, ina ganin babu mamaki za ka samu kanka cikin sha'anin mulki nan gaba. Don haka ina baka shawara da ka ƙara dagewa wajen roƙon Allah, da fatan Allah ya yi mana jagora, amin. Mamman Abu Mamman ya samu kansa yana cewa amin tare da Malam Abbati. Ya yi matuƙar godiya ga Malam saboda wannan shawara da ya bashi, ya kuma roƙe shi da ya taya shi addu'a domin Allah ya ƙadarta alheri cikin al'amuransa. Nan ya yi sallama da shi, ya miƙe da nufin komawa wurin aikinsa. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.